أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu muna alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sallan da ake yi na biyan buƙata. Idan kana son buƙata a cikin gaggawa, da Allah ka zauna ka yi wannan nafila har tsohon kwana 7. In Allah ya so yadda, duk abin da ka roka, ko kana so ka yi aure ne, kana neman miji ne, duk abin da kake nema, idan ka tsaya ka roka Allah da wannan nafila, Allah zai biya maka bukatarka a cikin gaggawa da yardan Allah. Wannan sirri mun ta ba da shi mai nasara alfalaki, kuma alhamdulillah a lokacin mutane da yawa suka kira sun yi godiya domin sun aikata shi. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan nafilan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kin tsayin da muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Da daddare ake yin sa bayan sallar isha, ko ka yi shi kafin sallar asuba, misali wajen ƙarfe 4 insha Allahu. Ana yin nafila raka 4, ana yin nafila raka 4. Amma idan ka tada raka ta farko, zaka karanta Fatiha kafa 1, zaka karanta kul wallahu kafa 11. Idan ka tashi raka ta biyu, ana karanta Fatiha 1, kul wallahu ahad kafa 21. Idan ka zauna, ba za ka yi sallama ba, sai ka miƙe raka'a ta uku. Ba yin sallama a taya ta biyu, a taya ta farko. Idan ka yi tahiyya ta farko, ba za ka yi sallama ba. Za ka yi shi ne kamar yadda ake yin sallah isha. Ka san a sallah isha idan aka yi zama ta farko ba yin sallama, miƙewa za a yi. Haka ma za ka yi wannan sallah. Idan ka yi tahiyya ta farko, ba za ka yi sallama ba, sai ka miƙe raka ta uku. Idan ka miƙe raka ta uku, sai ka yi karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta kul wallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe, ana karanta kafa 31. A raka ta huɗu, idan ka miƙe raka ta huɗu, ana karanta Fatiha kafa 1, kul wallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe, ana karanta kafa 41. Idan ka zauna ka yi tahiyya, idan ka yi sallama, sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, kul wallahu ahad Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim, kul wallahu ahad Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kowace kul wallahu sai ka sa bismillah, sai ka karanta kafa 100. Idan ka karanta kafa 100, sai ka mai da goshinka kasa, ka yi sujjada kenan. Sai ka karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ana karanta kafa 100. Bayan in ka gama karanta ya Allahu kafa 100, sannan duk wani bukatan da kake so a duniya Allah nan, abin da yake damunka, in dai aure kake so, auren zaka nema da shi. In dai kana so Allah ya buɗe maka hanya na samu, shi kaɗai ne zaka nema da shi. Ba wai zaka dinga ce Allah ka yi man kaza, ka yi man kaza, ka yi man kaza. Ana so ka roƙi abu guda ɗayan da yake damunka da shi. Misali yanzu kana neman admission a makaranta, ka riga ka zana jarabawa, kuma kana so kana cikin wanda za a ɗauka, sai ka nema wannan inda a ɗauke ka admission da shi. Misali, ko an ce wai a zo a yi submitting takardu, ka je ka yi submitting takardarka, kana neman aiki, kuma ku riga kun je interview, kuma aka ce ku je ku jira, sai ka nema wannan Allah Ubangiji ya sa kana cikin wanda za a ɗauka, ka nema da wannan sirrin.
Ina fata an gane, ba wai zaka dinga ce Allah ka yi man kaza, ka yi man kaza. Abu guda ɗaya tek ake so mutum ya roka da shi. Duk abin da ka roka da shi, Allah zai yi maka abu a cikin gaggawa bi iznillah, da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Mujarrabu ne, ni da kaina na jaraba shi, kuma alhamdulillah Allah ya biya man bukatuna a lokacin. Bukatan da na nema da shi, Allah ya biya man shi, alhamdulillah. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zuwa maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana share don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Kuma jama'a, da Allah a dinga yin sharing, kada a dinga manta, domin wannan sharing shine zai ba mutane dama su ma su mora wannan abubuwan da muke ta sukowa. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.